الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 25 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da wato 45, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 95 a cikin littafin Ɗariƙus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda yake zuwa daga wannan masallaci mai albarka na Ummuna Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, wanda yake a nan cikin unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna, kuma a tarayyar Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan abin da muke karantawa Allah ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ya nisanta mu da fitina na fili da na ɓoye. Muna cikin inda malamin sake da Kitabun Nikahi. Mun karanta babu fadlu zawaji bi niyyatil ifaf, babin da ya magana akan falalan mutum ya yi aure da nufin kamewa daga abin da yake na alfasha. Kuma a wannan babin mun kammala, kusan muna cikinsa ne ma, mun yi hadisai kimanin guda huɗu ko uku. Mun yi hadisi na farko na Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah tsira da mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da mu, ya ku duk wanda ya samu iko, yake da iko na iya jima'i, to ya aure, domin wannan aure na sa mutum ya kama ganinsa daga alfasha kuma yana tsare ma mutum farjinsa. Ya ce wanda kuma ba zai iya ba, to ya rinka yin azumi, domin azumi garkuwa ne da ke karya sha'awa da take kai mutum zuwa ga alfasha. Mun karanta wannan hadisi na Imamul Bukhari, hadisi na 1905, da Imamu Muslim, hadisi na 1400. Sannan kuma hadisi na biyu da muka karanta shine hadisin Bukhari wanda Anas dan Malik ya ruwaito cewa wasu mutane uku sun je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka ce su ne sai na Ali bin Abi Talib da Uthman ibn Maz'un da Abdullahi ibn Rawaha. Suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tambayi iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ibadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin gida. Da aka ba su labari, sai suka ji kaman su ibadan yayi kaɗan a gare su, su tunda su ba a gafarta musu zunubansu ba, ba su da tabbacin haka. Sai suka ce, ya muke da matsayinmu in an gwama da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wani ya ce shi fa an riga an gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa da ma wanda zai zo gaba in har ma zai yi din. Wani ya ce tunda ko haka ne, to ni sallah zan ta yi, sallan dare ba hutawa. Wani ya ce shi kuma azumi zai ta yi tsawon shekara ba tare da ya aje ba. Wani daga ciki ya ce shi kam zai nisanci mata ne har abada, ba shi ba aure. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu aka gaya masa, sai ya ce ku ne waɗanda kuka ce kaza da kaza da kaza, ya maimaita musu maganganunsu. Sai ce to kun gani ɗinnan, ina muku rantsuwa da Allah, na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, sai dai ni tare da haka nakan yi azumi kuma na nafila, sannan nakan ajiye azumin nafila in huta, sannan ina yin sallah kuma nakan kwanta in kwasa haɓa na ya huta shi ma, in ba nasa jikin haƙƙinsa, sannan kuma nakan tara da iyalaina don nufin samun zurriya a bayana.
Don haka ku sani, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Waɗannan hadisai su ne hadisan da muka karanta a cikin wannan babi, sai lokaci ya halinsa ba tare da mun kammala ba. Na kawo su saboda ya zamto ɗauraya ne ga darasin da muka yi a baya, don ya zamto an fahimci na yau cikin fahimta mai sauƙi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce fi sahihaini, shine darasinmu na yau kenan ko? Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abdurrahman bin Sakhrin, shine Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tunkihul mar'atu li arba'in. Yana ba da labari kenan. Mata suna mutane suna auren mata, maza suna auren mata domin dalilai guda huɗu. Wannan annabi sallallahu alaihi ya ishara zuwa ga al'adan da shi aka fi sani wanda mutane suka fi yin aure sanadiyarsa. Waɗannan abubuwa huɗu su suka fi kowanne fitowa fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kawo mana uku a matsayin labari, huɗu na hudun a matsayin shawara ko umarni. Sai ya faɗi na farko, ya ce limaliha, wani yana auren mace domin dukiyanta. Mun fahimta? Wani yana auren mace domin mene? Dukiya. Sai na biyu fa, wali hasabiha, wani dan dangantakanta. Wani yana ga in ya aure ta ya huta, ba shi ba ce fa ne, kuma yanda take son shi zai ji daɗi. Akwai wanda shi wannan tsuran abin da yake kallo kenan. Wali hasabiha, wani kuma dangantaka yake kallo. Wani yana ga idan ya auri diyar gwamna to waye sai taka shi a jihar? Ba wanda zai iya, ko ba haka ba ne? Ko da gigi ko da wasa wani ba zai shigan masa ba. Wani shi ba ma dan ko ya samu mulkin ko matsayin ba, kawai a ce shi ma yana aure ne daga royal family. Na san wani mai irin wannan tunanin, duk kusan abokinmu ne, duk kusan sai da aka yi aure ce a shi gaskiya sai ya samu 'yan royal family. To ko ƙarshe dai ba 'yan royal ɗin nan ta fito ba, 'yan roba ya samu abinsa. Kuma gashi sanda yin wasu ma 'ya'yansu huɗu, kaga sun baka tazara a rayuwa. Wasu 'ya'ya biyu, wasu 'ya'ya uku, wasu huɗu. Shi yana ta jira sai ya samu daga gidan da ke da dangantaka, ko dangantaka na ilimi, ko dangantaka na mulki, ko dangantaka na sarauta. An gane ko? Wani dai a ce ai shi ma kaza. Ka san irin wannan ne za ga mutum har ɓoye sunan mahaifin shi yake, sai ya aro sunan familin ya ɗora. A ce ai mu familin wane ne, shi ma aura daga familin wane. To duk za mu zo mu ji hukuncin. Yanzu mun ji dalili. Haka ne ko? Wali jamaliha, wani kuma yana auren mace ne don tsuran kyanta kawai. A nan garin an samu wanda mahaifin shi ya tura shi karatu a Amerika ya dawo. Da ya dawo kawai ce shi wadda zai aura Kirista ce. Aka zo ana kai baka san ba ta sallah bai ce ta iya turanci. Ta iya turanci. Ya ce kuma she's very beautiful. Kyakkyawa ce ga turanci. Fankan fayo kenan. An fahimta ko? A ga wannan ai an yi baya ba zani malam. Inda Qur'ani ta zuba a kirjinta sai ai mata maraba da murna. Turancin ma yana da kyau, kyau din ma Allah ya ƙara mata kyau ɗinta, ba ana ƙi ba ne. Amma abin da ake ƙi ita najasa ne, ba ta da addini, kuma ba ƙur'ani a ƙirjinta, kuma ba ta sallan dare, kuma ba ta azumin nafila, da aka ba ta da tsada wurin Allah. Tsadanta duk a duniya ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya saki na Hafsa radiyallahu anha, ko ta kai ga ma ya sake ta ɗin, wallahi al'azim, tun daga saman al'arshi Allah aiko mala'ika Jibril ya ce a maidana na Hafsa ɗakinta. Ya ce wannan ba matan da za a sake ta ba ne. Sai Allah ta'ala, duk in Allah ya faɗa kaɗai ya shiru ya isa a yi masa ɗa'a ɗau an ɗaukar hannu. To amma da yake Allah adali ne, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam mai daraja ne a wurin Allah. Sai Allah ya kawo dalilin saboda ya natsar da zuciyar annabinsa. Sai ce innaha kanat sawwamatun qawwama. Dalilin da yasa ni wai kaji Allah fa ya bikonta ba, Allah ya bikonta daga sama ya ce a maida ta ɗakinta, kuma dalilin shine tana sallan dare kuma tana yawan azumin nafila, sannan matarka ce a gidan aljanna, ni Allah na zartas da wannan. Tana da digiri a turanci ba shi ba ne, ba kuma lallai ne ta fi sauran mata kyau ba, amma ita Allah ya zaɓa saboda zuciyarta tsarkakakke ne. Kamar yadda Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ikhtarni, Allah ne ya zaɓe ni, wa ikhtar liya sahaba, kuma Allah ya zaɓan mun sahabbaina da za mu rayu tare da su. Allah ya sa za su bari a gama. Kun fahimta ko? Sannan sai walidiniha, nan da ya ce wali hasabiha, ana auren mace don me? Dan dangantakanta, saboda sharaf, wani matsayi da mahaifinta ke da shi ko makusantanta. Ba lallai sai mahaifi ba, akan iya samun family wani ne Allah zai zaɓa sai ya ɗaga familin da su. Zalika fadla yutihi man yasha. Sai ya zamto shi kaɗai ne, amma duk sauran tawagarsa duk za su yi daraja sanadiyarsa. Wani kuma mahaifi ne, idan Allah ya bashi duk sai sauran sai albarka sanadiyar mahaifinsu. Duk Allah yana yin wannan, hikima ce irin tashi. Wa jamaliha, sannan kuma kyawu shine saboda kyan sura ko kuma kyan ma'ana. Walidiniha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan fa wasu mutane suna auren mace domin addininta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo maganan addini shine na hudun. Kun fahimta? Wani zai ce a to ya aka fara kawo dukiya, dangantaka, kyau, sai addini a ƙarshe, kenan sauran sun fi ne? A ba sun fi ba ne. An kawo addini a ƙarshe don a nuni akan cewa idan har duk waɗancan abubuwa da za ka yi aure domin su, duk ko an same su duka, idan baka rufe da addini ba to kai asara. Kun gane ko? Yanna nan sulasa ya zo khataman nabiyyin wa imamul mursalin, ya zo a ƙarshe duk ya fi daraja akan sauran. To haka aka kawo maganan addinin shi ya rinjayi sauran da ke baya. Kun fahimta? Yawwa. To wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wannan ya faɗa sai ya ce fadhfar bi dhati din. Haka ne? Fadhfar bi dhati din, ma'anan fadhfar ay fakhtar, ka zaɓi. Fadhfar, ka zaɓi dhati din, wanda take da addini. Wace ce mai addini? Ba lallai ba ne ta zamto mahaddaciyar alƙur'ani, ba lallai ba ne ya zamto tana da tarin ilimi na addini. Shi ilimi arziki ne, Allah na raba shi gwargwadon da ya so ga wanda ya ga dama. Yadda Allah ke raba, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, yake ba da komai a bashi, a ba kowa abin da Allah ya so gwargwado na rayuwa. Ka haifi ɗaya fi ka kuɗi, ka haifi ɗaya fi ka kaza, ka haifi ɗaya fi ka kaza. Kamar haka Allah ke raba ilimi. Shi yasa ba a sanya hukunci akan cewan sai wane ya fi ilimi a koda yaushe. Akwai dai wuraren da za a iya kallon ilimi kamar a shugabanci, al'ilmu wal jism. Allah ce a kalli ilimi, wanda ya san abun da ake so a yi, sannan yana da ƙarfi zai iya zartas da abun bayan ya san shi. To amma a nan abin da ake nufi da mai addini a maganganun malamai shine wanda take rusuna ma addinin, ba wanda ta tara ilimin addinin ba. Saboda wata za ta tara ilimin da kai magana sai tema rashin mutunci, tema raddi da hadisi, kalimatu haqqin yuradu biha al-batil, sai ta kawo maka hadisi ta kara san ranta. Wannan ba mai addini ba ce, ko shakka babu ba mai addini ba ce. Mun tsaya a nan mai bayani saboda irin wani lokaci akan samu gajiyawa, duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Mutumin da ke da addini tabbas ya fi kowa alkhairi a ban ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk mutumin da Allah ke son sa da alkhairi yakan fahimtar da shi, ya bashi ilimin addini, ya bashi aiki da addini. Tabbas addini matsayi ne, daraja ne, ilimin sa ɗaukaka ne. Allah ya ce walladhina utul ilma darajat.
Tare da haka ba zai hana mi majunanmu nasiha ba. Ba zai hana mi majunanmu nasiha ba. Ba wanda muke ƙauna kamar mai addini, ba wanda muke girmamawa kamar mai addini. To amma addinin nan aiki da shi ne. Sheikh A'id al-Qarni yana cewa ya ahlul Qur'an lastum ala shay'in hatta tuqimul Qur'an. Ya kuma abota Qur'ani, ba ku zama komai wurin Allah ba sai kun yi riko da Alƙur'anin nan. To musamman tunda maganan ayi sifofin mata ake, mata wasu gaskiya suna da kangarewa. Wata macen in ta ga ta ƙoshi da karatun addini, to mijinta dan kila ta fi shi karatu sai ya zamto abin takawa da walakanta a wurinta. Kuma haza galat, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da zan umarci wani yi ma wani sujada da ya halasta don girmamawa, to da na umarci mace ta yi ma mijinta sujada. Kuma mijin nan kariya ne a gare ki, sutura ne a gare ki, ba ki da kamala sai kina ƙarƙashin miji. To wannan addinin riko da shi da aiki da shi baya nufin tsuran tarin ilimin addini din da annabi sallallahu alaihi yake nufi a nan. Idan mace ta haɗa ilimin da aiki da addinin, to ya zama 10 da 10 sai ɗan gata kenan, ta cinye 100% abin da ake nema kenan. Amma in har za a rasa wani, to a samu aiki da biyayya ga addinin ko da an rasa karatun addinin. Saboda in mu je zama la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, bai sani ba amma sai ya tambayi ya Allah da manzansa suka ce ayi sannan yayi, Allah yana maraba da wannan mutumin. Sa'ad bin Mu'adh sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ka kawo hadisansa guda 10, ina ga sai ka yi zufa kafin ka iya kawo su. Ni ban ma san hadisansa suka kai 10 ba, ni dai ban sani ba, kila wani ya sani amma ni ban sani ba. Amma kun san ranar da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza, sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa. Sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun ɗauki gawan Sa'ad mun ji shi shagwal kaman ba gawa ba. Ya ce ni ko ina ganin mala'iku riƙe da gawan, shi yasa ba ku ji nauyinsa ba. Sa'ad bin Mu'adh me ya haifar masa? Gaskiyan imani, riko da addinin, ba tarin surutun addinin ko tsoron tarin karatun addinin ba. Kar ku manta ba na warware magana na baya cewa duk wanda Allah ya ba addini ya ba shi alkhairi, ba kushewa ba ne, ba sokewa ba ne. To amma wannan babin dole a yi ma mata nasiha ya jama'a, dole a yi, saboda galibi mata wasu wallahi in suka yi karatu sai su kangare. Mun ji, mun ji, mun gani, mun gani da yawa. To ya ku mata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Addinin da Allah ya ba ku nan taimako ne ya muku na ku je aljanna, ba yana nufin wani abu ne na ku yi kafafa ba a wannan babin kenan. Sannan su ma mazan mu koma kansu. Da yawan mazan suna kyamatan kuma matan da suke so a yi addinin, sun fi son 'yan sharholiya. Waɗancan labaran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar shi ne da yawan maza suke bi, shi yasa mutum ke shan bakar wahala shi ma a rayuwarsa. Wasu matan suna da kamewa, suna da kamantawa, amma sai mutum ya tsallake sai ya je kallon kyalkyal banza in ji wani. Ka tafi ka je neman dukiya, wa ya gaya maka dukiya tana dawama? Tsammaninka dukiyar da ta zo hannunka ba wani ne ya rasa ka samu ba? Wani ne. To kai ma ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. In Allah ya so ɗayan uku ne zai faru, ko ta tafi ta barka, ko ka tafi ka barta, ko ku yi ragas ba ka ba ta, duk yana faruwa. To ba abun da ya kamata mutum ya ba muhimmanci ba ne na ƙarshe. Yana da kyau a ba dukiya muhimmanci, tana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi dukiya a hannun mutumin kirki, alhamdulillah. To amma ya zanto ta ce gaya na mutum, makuran abin da mutum ke nema shine ina ka fito duniya, me nake so in duniya, mun ga kana farin ciki duniya ta kyau, ya ka cikin damuwa duniyan ne ba kyau. Wannan ba haka mumini yake ba. Mumini kullum yardan Allah yake nema. To matan da suke kamanta wannan, sai ka ga mutum shi kuma maimakon ya yi hasashen tsatso na gari, wato mace da namiji duka, duk wanda zai aure abin da ya kamata ka fara tambayan kanka, ki fara tambayan kanki shine, wannan mijin da zaki aura zaki so a ce haka ɗanki yake? A mutunce, a kamalance?
Kai ma matar da kake so ka aura, za ka so a ce haka ɗiyarka take? Idan ka ji ka gamsu, to nemi yi istikhara, ka je ka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka. Jama'a, ina fata mun fahimta. Sannan kuma shi yasa na ce mu bar hadisin sai yau. Maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce limaliha, ana auren mace domin dukiyanta, ba yana haramta kar a auri mace domin dukiyarta ba. Ya danganta ga wace ce ita, ya danganta daga ina ne tsatson dukiyar nata. Waɗannan abu biyu ne. Dalili shine in muka haramta, to kuma za mu yi kuskure. Kuskuren da za mu yi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija saboda abin da ya gani a tare da ita na alkhairi masu yawa, baicin gaskiyanta, baicin imaninta, baicin dattakunta. Daga ciki annabi sallallahu alaihi ya kalli dukiyanta zai amfani addinin Allah, kuma haka akai, kuma haka akai. Daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi ya kalla idan ya auri na Khadija, musulunci, cin kashi da wahalar da ake, mutum ya zo yana fitsari a kan yashi, ya ji alaman ba yashi ba ne, fatar raƙumin da ya taɓa jemewa ne, ya ciro fatan nan ya wanke, kai gida a dafa. To idan ita ta amshi musulunci, ya san akalla ko da zakka wannan mutumin zai ci abinci. Ina fata mun fahimci wannan. Ba wai dan ghart ɗinsa, manufa annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shi dukiyarta ba, a'a, addininsa, da'awarsa, ya tabbatar ita ɗin ta dace da da'awan, dukiyarta ma ta dace, shikenan. So da haka idan an samu wannan, ba wani matsala ba ne. Duk da mu a yanzu lokacinmu sai kai tunanin kuma ba za a yi maka gori da walakanci ba, dan yawanci wani lokaci su a wannan zamanin kuma wannan yana biyo baya, wanda ita kuma na Khadija bata taɓa yin wannan ba. Wannan yana ga cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwanta, ba ita ba, ƙawayenta idan ya ji sun shigo gida, yakan ce su je sa san duk wanda suke so cikin mata, su zaɓi abin da suke so a kuma dafa musu. Kun fahimci magana? Har wata rana na Aisha, Allah ya ƙara yadda ga na Aisha, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in tambaye ka mana. Yace in ta san sai ta dabara dan ta zo kai tsaye za a iya samun akasi. Ta ce ya ta san ya taɓa kiwo. Ta ce mutum ne yana kiwon dabbobi, nan ga ciyawa lafiya laucan, wani ya taka ya kiwo, kai ka zo da naka dabbobi, ina za ka sa su? Ya ce a ko shakka babu inda ba a shiga ba. Sai ce in sai ta ce to duk matan ka zaurawa ne, ni kaɗai ce budurwa. Kun fahimci magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya ne, gaskiya ta faɗa. To da ta ji maganar Khadija, ta ce gashi kuma yau Allah ya canza maka da wanda ta fita, sai ya gyara zama. Ya ce to ina rantsuwa da girman Allah, har yau Allah bai canza min da wanda ta fi na Khadija ba. Ya ce bari ki ji, ta so ni a lokacin da kowa ya ƙi ni. Ka san sanda kake wahala baka gane masoyinka, ba ma san kana yi ba, ba san kana yi ba. In ka ga an taho sai da ka gama wahalan kai ginin, to kar ka kori mutane, ka tsaya ka zama rumfa mai inuwa. Kila ta nan Allah zai maka rahama. Ina fata mun fahimta. Da wani zai ce ba wanda ya taimake ni, wasu na faɗin wannan. A ubangijin mutane ya taimake ka? Baka ga wasu abokanka ba ne amma yanzu suna kabari, amma kai tsawon rai ka haihu, kana faɗa abokin da ko aure bai bayar rasu. Duk masallacin nan kila da za a bincika za a samu, ba za kowa kusan sai ya ce na san aboki na wane, kowa na bai taɓa aure ba ya rasu, shi bai ma bar wanda zai ma Allah sujada a bayan ƙasa ba, an ɗauki rayuwar shi. To shi Allah nan shi ya baka, shi ya ƙarfafe ka, shi ya baka lafiya, shi ya baka lafiya. Duk sanda mutum zai zo da buƙata wurinka, abu ne mai sauƙi, kar ka takura ma kanka. Abu uku ne ko huɗu. Kana da abun da ya fi ƙarfin abun da ya zo nema, in kai karimi ne, kai mai abin da ya fi wannan, ba wani matsala. Wani shi iya arzikin shi a jikinka kenan, kuma kila da wannan Allah zai maka gafara. Ya zo neman 10,000, kana da wadatar da ka san ka bashi 15 baka takura ba, bashi 15, bashi 20, sai me? Allah ya siya. In ma an bar sa hannunka, kai ma kashe su za ka yi, ko ka ki ko ka so. Kaga ɗaya. Na biyu, kai mai daidai abin da zai iya. Na uku, ƙaunar layyina, in ba ka da shi ko ba kai ninya ba, ba wani matsala ba ne. A yi haƙuri da Allah, babu hali, Allah ya ba da mafita, shikenan. Ƙaulun ma'arufun ko la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, haka Allah ya ce. In ka ce mutum ba za ka yi ba, dole zai kwata ne? Wawaji ba zai kwata ba.
In ka ce maka haƙuri, ba zai ce dole sai ka yi ba. Aƙalla ka gaya mutum magana mai daɗi. To wannan shine abin da ya shafi alaƙa da dukiya ɗin. Wasu mazan su abin da suke nema kenan, mai za su samu, mai za su samu. Allah ke badawa. In Allah ya so ya baka ko ƴar talaka ka aura, sai ga sanadiyar ta kayi arzikin. Nawa aka yi? Suna da yawa. Ballantana ma wai baka samu dukiyar ba ka samu aljanna. Wa ya ci nasara? In ce kai ka ci nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je yaƙi aka dawo, mutanen Madina haka ya raba ganima, ba mutumin Madina ko guda ɗaya da ya ba wannan dukiyar da aka samu ta ganima. Mutanen Madina abin ya musu kunci har suka rasa yadda za su yi. Sai suka haɗu suna cewa Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama, kuji da roƙa masa gafara suka fara. Kai yanzu transformer kaɗai bai sa muku ba ka bi shi da zagi, kuma in la'antan ta bi shi kai za ka fi kowa shan wahala. In Allah ya tsine mai ai mun shiga uku. Da haka muke cewa Allah ya shirya su, wa shiryayyu kuma Allah ya taimake su. Suka ce Allah ya ma'annan sallallahu alaihi wasallam rahama, ya ba su, mu ko bai ba mu ba. Sai na Umar radiyallahu anhu ya zo wucewa ya ji suna wannan tattaunawa, kun san shi muhajir ne, sai tausayi ya kama shi. Ya ce me kuke cewa? Suka ce Allah ya ma'annan sallallahu alaihi rahama, an raba dukiya masu yawa, da an zo kan ɗan Madina sai a tsallake ban da shi, an ba wani miliyan 3 kai ba a baka ko sisi ba misali. Sai na Umar shi ma sai ji tausayi ya kama shi, sai ce ina shugabanku da annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa muku ku mutan Madina? Ce gani. Suka ce bai nan. Sai na Umar da kanshi ya je ya same shi, ya ce mutanenka suna da damuwa, kuma daga cikin nagartan shugabanci ka je ka saurari koken mutanenka, je ka ji me suke cewa. Ya je ya ji abin da suke faɗa. Sai na Umar ya sake kiran shi, ya ce ka ji abin da suka ce? Ya ce to je ka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, je ka faɗa, dan kila idan mantuwa ne na zafin abu ayyuka na shugabanci ya manta, dan zai iya ya manta. Duk wanda ya san me shugabanci, a sa mutum 5, 10 a ƙarƙashinka, mutum 10 kaɗai a ce kai suke jira, kai ka san me shugabanci. Wallahi mutum 10 kaɗai, wai kuma kana so kai adalci, to ko za ka san me shugabanci, balle a ce 20, balle a ce kaza, to balle a ce duk duniya kai take jira kai magana. Ya ce je ka faɗa mishi, la'alla kila ya manta, kar a zo a gama rabaswa su ba su samu ba. Sai je gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da mutan Madina ke faɗi. Kaga bai ce muke faɗi ba, ya ce mutan Madina suke faɗi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi to naji, amma kai shugaban su me kake cewa? Kaga wannan yana sai ce wallahi ai ka san mu yan fatin ka ne annabi, jama'a ne kawai yan surutu, ai mu ka san ba za mu. Sai ya ce to ya manzo Allah, to abin da mutane na suka ce ni ma din to shi to ma'ana yana dan inda indan shi ma yana bayan mutanen shi inda dan wani abu dan kesa musu suma. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tara mutan Madina gaba ɗaya a wurin da ba kowa sai su kaɗai. Ma'ana wa'azin duk duniya ta tashi kenan, wannan ta wuce wa'azin ƙasa da ƙasa. Ya ce duk su taru, suka taru. Ya ce kai ya ku mutan Madina, ashe ban tar da ku kuna yaƙi kuna kashe junanku a kafirci ba, sanadiya na Allah ya kuɓutar da ku? Suka ce haka ne. Ya ce ashe ban zo na zo muku da imani ba, na haɗa tsakaninku ne, duk ya ambata musu ni'ima. Sai suka rinka kuka da ya tuna musu. Da suka fara kuka sai annabi sallallahu alaihi wasallam tausayin su ya ƙara shiga ran shi, dan dama yana tausayin sun, akwai hikimar da yasa ya musu hakan ne, kuma za ku ji a ƙarshe. Sai ya ce to yanzu amma kuma fa in kun ga dama za ku iya ramawa, za ku iya cewa ashe mutanenka ba sun koro ka daga Maka ba, mu muka baka mafaka a Madina. Sai suka yi kukan da ya fi na farko, suka ce ta ina za mu iya faɗin wannan? Ma'ana ai kun ga ko a farko da za su faɗi maganan sai da suka roƙa masa gafaran Allah. Ma'ana in ma kuskure ne su sun yafe, amma in za su samu ransu yana so. Saboda haka Allah ya sa ɗan adam da san arziki da san dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma ku kula da wani abu da ku ba ku lura ba. Ya ce su fa dukiya na ba su, gayyatan su aka yi jihadin na ba su, duk suka koma wuraren su, ko kuma kuka ɗauki annabi a cikin ku. Sallallahu alaihi wasallam. Ina ma da a Zariya haka ya faru ya Allah. Kun fahimta? Eh, to ina ma da a Najeriya ne, kowa ya huta ko? Ya ce sun ɗauki, sun tafi da duniya, kun tafi da annabi. Ya ce wa ya fi cin nasara?
Sai suka fara tambayar junansu, wayya aka yi su ba su yi wannan tunanin batun farko? Sai ce to ga magana ta ƙarshe, inda duk duniya, duk duniya bin nan, ya nuna wata hanya, ka in ce Kano su ja haushi na, ya nuna wata hanya, ya ce duk duniya su bi nan, ya nuna wata hanya, ita ma kan ce Zaria a ce ne san rai, ya ce 'yan Madina kaɗai su bi nan hanya, ya ce zan kyala duk duniya in bi mutanen Madina. Ya ce son mutanen Madina, son mutanen Madina alaman imani ne, ƙin mutanen Madina alaman munafurci ne. A wani hadisi ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ta tafi musu alkhairi inda sun sani. To menene da da muke so mu gane a nan shine addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a wannan hadisin, yan uwa, shi yafi komai matsayi, shi yafi komai matsayi. Tun da gashi har yana gaya mutanen Madina, bai ce musu ku ne kuke da dabinai, ku ne kuke da rauda, ku ne kuke, duk bai ce wannan ba, sai ce kuke da annabi. Kaga da addini ya musu tutiya. Ashe addinin nan shine arzikin duniya da lahira. Allah ka azurta mu da shi. Sai dangantaka. Ba laifi ba ne idan mutum ya auri macen da tana da addini kuma tana da dangantaka. Don akwai wanda dangantaka kaɗai aka san wani fa an ƙi taɓa shi ne saboda background ɗin shi ake kallo, ba shi kanshi ba. Akwai wanda ya san yana taɓa ne, to wallahi kwangilan shi ba za ta fita ba, kuma wannan mikiyan da ke dira ta cafi mutane za ta dira gidan shi, kuma ya san ba zai fita ba sai ya sai da gidan shi na Ingila, sai ya haka nan dole sai ya ƙyale shi. Ina fata mun fahimci wannan. To akwai idan har ya zamto mace tana da dangantaka kuma tana da addini kuma za ta aurenta zai zama wani added value to da'awa, to ba laifi ba ne. Amma ka tabbatar baka auri macen da zaka narke ba, don jamali ha ya kamata ya fito ana. Sai na Abakar ɗan shi Abdurrahman ya je ya auro ta tsaliliyan kyakkyawar mata. Kawai sai ga Abdurrahman ya fara makara sallah asuba. Suna haɗuwa ya ce kai ka saki matan nan ka dawo masallaci. Ba shi kenan ba, ma'ana sake ta ka kama hurun ain wanda suka fita. Ƙarshe annabi sallallahu alaihi aka kai ƙara manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a'a, ba sai an sake ta ba. Ya ce to ko ya gyara, ya saita, ya daidaita. Aka yi masa nasiha ya gyara, shi kenan. To idan sahabi zai samu yar wannan zamiyan, amin ya rab, Allah ya ji kan hajiya da rahama, na yadda, amin. To ba haram ba ne, amma asali al'aslu fi shay al'ibaha, asalin abin da ke a shari'a halasci ne, sai shari'a ta ce haramun ne. Idan zai kai ga barna ne to sai a saddin lidhari'a, kamar da Imam Malik Allah ya ji kansa da rahama yake faɗi. Amma idan ba zai kai ga barna ba, kowa shi ya san kanshi. Kuma in ka zo wurin mutane, duk yanda shari'a kai kake ganin abu kaza kana so ka zafafa ka matsa ma mutane, wallahi in ba shari'a ta ce a zafafa ba, kar ka yi ba, kar ka yi. Gaya musu yanda Allah ya ce, ƙyale su da imaninsu, shiryarsu a hannun Ubangijinka yake ba hannunka ba. In Allah ya so mutum da shari'a, ba zafinka zai sa ya shiryu ba. Wanda ke barna ba zafinka zai gyara shi ba. Shi yasa Allah ke so kawai ka faɗi abin da yake so. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. In ka faɗi abin da Allah ke so ka gama naka. To Allah ka sa mu dace. Addini kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kun sani cewa addini, mace mai addini mafaran arzikin lahira ce. Saboda ya faɗi duk mutumin da ya mutu a cikin hadisin Imam Muslim, ayyukansa sun yanke gaba ɗayan banda abu uku. Cikin abu uku nan ya faɗi ɗa na gari wanda zai rinka ma mutum addu'a. Ɗa na gari, ɗa na gari ko asali yakan zo daga uwa ta gari ce. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa Sheikh bin Baz Allah ya ji kansa da rahama, wata rana wani yaro mahaifinsa ya kawo shi ya gaishe da Malam bin Baz, sai ya duka ya dafa jikin Malam bin Baz, yaro ne ƙarami. Sai Malam bin Baz ya shafa kanshi ya ce mishi aina Allah, ina Allah yake? Kawai yaron sai ya ce fi sama, Allah na sama. Kawai sai Malam bin Baz ya yi mamakin yadda yaro ƙarami ya san wannan tauhidin. Sai ce man allamaka hadha ya walad? Haka ya ce, wa ya koyar da kai wannan ya kai wannan ƙaramin yaro mai albarka? Ya ce ummi, mahaifiyata. Ya fito tsatso mai kyau. Sai ya riƙe shi ce barakallahu fi ummik. Malam bin Baz ya ma addu'a, wallahi ka gode ma Allah. Wallahi in kana so, in baka san waye shi ba, to abokin Malam Abubakar Mahmud Gumi ne.
Malam Bakar Mahmud Gumi ko ka san waye shi ko baka gan shi ba ka san waye shi, ba sa'an yaro ba ne. To abokinsa ne Malam bin Baz, Mufti al'am. To Allah ya ba mu ikon kamantawa. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisi an kwadaitar da samari akan su rinka yin aure idan suna da iko na ɗaukan nauyi na sadaki da ciyarwa. Saboda wasu malamai ba a ɗin nan sun sa shi a matsayin sadaki da aure. Ina fata mun gane. Shi ma a wannan gabar kaga shari'a fa ba ta kore abubuwan da suke na al'ada wanda suke ba munana ba. Tun daga wancan satin a social media har yanzu yana ga da sauran burbushin batun rikicin lefe. Wai wani ya je ya tono a jiha kaza an ce akwai dokan soke lefe, ba a lefe ba a kaza. To matsalan mutane ba sa balansin al'amura. Alhamdulillah malamai sun yi bayanai gamsassu, amma tun da karatu ya zo ya kamata ko kaɗan haska a fahimce shi. Kai saurayi kana so a sauke lefe a yanzu da kake matashi kake ƙoƙarin tasowa. Lokacin da ka tuna lokacin da zai zo kai ma ka haifi 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, ba faɗa ɗaya ba, 'ya'yanka huɗu, 'ya'yanka biyar, 'ya'yanka takwas, 'ya'yanka 10, kuma duk a jikinka suke ci suna jira. A wannan lokacin kuma ba abin da ka fi buƙata tun da ƙashinka ya fara taushi kamar a taimaka maka. Kai ma lokacin sauƙi za ka ji kana nema. To batun cewa hatta auren sadaka da iyayenmu suka yi ta yi a baya, Allah kai musu rahama ka yafe musu, duk son su ga alkhairi ne, amma ba a auren sadaka a musulunci, sadaki ake kawo. Ku karanta sai Muslim ku ji. Sahabi wata mata ta zo ta ce tana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ma'ana bi da bukatan aure a lokacin. Wani sahabi ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kai baka son ta ni ka aura min ita, ina son ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kawo ta dukiya na sadaki. Ya ce ta ai ba labari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ko sai ka kawo dukiya. Dole ka kawo dukiya. Ya za a yi? Ya ce je ka kawo kaza. Babu. Ya ce ko bakin ƙarfe ne ka je ka kawo. Kun fahimta? Ya zo babu. Ku yi haƙuri wannan bai muku daɗi ba ma sharar shabab. Haka nan dai za a doge a ciccije, wata rana sai labari. Shi kan shi auren hanyar arziki ne, insha Allah duk za ku yi. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ku ji shi, ku saurari wannan karatun da imani ba da san rai ba. Kun san akwai karatun da ake shiga da daɗin rai, akwai wanda da imani ake kutsawa kawai a wuce wurin. To wannan yana ciki. Kawai ku ɗauka da imani. Malam Sule, yau duk bugun da nake kawai a sha a haka. Duk da jiya ka ban shayi, yau ba za nan bigi kanka ba, a yi haƙuri. An fahimta ko? To annan sula sai ce je ka kawo ko bakin ƙarfe ne. Ya je ya ce babu. Kai da ya ga babun ta yawa ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mayafi na, ina da izari da rida, mayafin sama da na ƙasa. Ya ce a yaga guda ɗaya gida biyu, a bata rabi ko a bata ɗayan ɗauki ɗaya. Annan sallallahu alaihi wasallam ya ce me za ta yi da bantanka, me za ta yi da mayafinka, ina mayafinka ya zama arziki? Ai bai zama dukiya ba. Ya ce kuma in mun raba ka da shi kai kuma ba. Bawan Allah sai koma shiru, ya shiru kamar ruwa ya ci shi a gefe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to kana da wani kaso na Qur'ani a kirjinka? Ha ba, ai sai ya miƙe ya ce bakara cas. Ya ce ina da bakara ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ma nan kadai, je ka ka koyar da ita suratul baqara, shine sadakinta. Muhalli shahid, ba aure bagas, ana ƙoƙari ne. To wannan ya kamata matasa su sani, sai su kuma iyaye a ce ku tausasa, ku tausaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa auren da yafi kowanne albarka shine wanda aka sauƙaƙa a cikinsa. Kaga yanzu an yi balansin. Sannan abu ne ke urfi ne, al'ada ce ta mutane. Kila yanzu al'adan da za a yi a ƙasar Zazzau ba ita za a yi a jihar Niger ba, ko ba ita za a yi a can Enugu ba. Su suna da al'ada, wasu za su ce za a ba da doya guda kaza, kuma doyan nan sai kaga ƴan uwanta kila za a raba ma, kuma ba sun ɗauke shi wani aƙida ne wannan doyan shine albarkan auren ba, a'a kawai su al'adan su doya ake kawo guda kaza. To dan ka ba da doya 100 an baka matar da za ta tsare ma imaninka da mutuncinka, mai kai? Sai dai in ba hali, ko ba haka ba ne? Yanzu idan an shiga babin babu, babu wata babi ne mai zaman kanta, to sai a duba maslaha. Sai a duba maslaha, ya za a tausaya ma mai yi, ya za a sauƙaƙa ma wanda za su bayar, sai a haɗa tsakiya. Sai a haɗa tsakiya.
Daga nan sai kaga an tafi, shi yana ganin an masa mutunci, su kuma suna ganin an musu abu. Dan Gombe. Akwai wani saurayi a garin Gombe, shi wata baiwa Allah yake so kamar zai mutu. Mahaifin shi ya zo ya ce wani, ya ce na abokin su YYG ne, ɗalibinmu ne. Mahaifin ya ce wallahi ba zan baka yata ba. Ya ce wallahi ba zan baka yata ba, ka tafi. Ƙarshe ya dinga rashin lafiya sai faɗi sai asibiti. Wallahi wallahi ba wasa ba ne, asibiti sosai aka kwantar da shi. Aka zo aka ce ma mahaifin yarinyan wane fa gashi a asibiti. Yana zuwa ya je samu likita ya ce me matsala yaro, ya ce wallahi damuwa ce. Likita ya gaya mai. Kawai sai ya je ɗakin da yaron ke kwance mai sallama. Ya ce wane, ya ce na ba zan faɗi sunan ba amma na sai yana jin mu. Na ce wane, ya ce na'am. Sai ce zan baka auren wanci. Ya nuna san da kake mata da gaske ne. Kuma ina shaida maka duk ɗawainiyar auren na ɗauke maka. Ran da muke magana ya ce malam wannan shaddar da kake gani gizina a jikina shi ya ɗinka mun ita. To daga cikin abin da na gano, ko sallah ana idar da sallah gida zai tafi, duk abin da zai bata ma yarinyar rai shi kuma baya so. Kaga equation, an samu equilibrium in chemistry ko? Al'amarin ya daidaita. To wannan shine abu na farko. Na biyu, aure yana janyo ga kame gani, mutum ya tsara ganinsa kuma ya tsara farjinsa daga abin da yake haramun ne. Wanda ke da niyyar aure Allah ka sauƙaƙe mishi, Allah ka haɗa shi da tagari, Allah ka sa su zama abokan juna na alkhairi, kuma Allah ka buɗe mishi daga ƙofofin samu da zai ɗauki nauyin duk ɗawainiya. Hadisi ya nuna mana wanda ba zai iya yin aure ba to ana so ya azumi, domin azumi yana raunana sha'awar mutum, domin wato saboda rashin ci da sha da mutum zai samu na wani lokaci dole zai samu rauni. Na huɗu, malamai suka ce addinin musulunci yana kira zuwa ga daidaito a cikin al'amura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga in zaka iya kaza kai kaza, in ba za ka iya kaza ba kaza ne. Na biyar kuma ana auren mace dan dukiya, dan kyawu, dan matsayi ko addini. Haka mutane suke. Idan mace ta haɗa duka hudun nan alhamdulillahi haka ake so, full option kenan. An fahimta? Idan ba ta da duka hudun, kaddai ka rasa addini, kaddai ka rasa addini. In tana da addini tana da ɗaya, tana da addini tana da wancan, duk Allah bai haramta ba. Muna maimaita wannan, duk ba haramun ba ne. Mutum ya auri mace mai kyau, ya auri mace mai dukiya, ya auri mace mai dangantaka, ba laifi ba ne. Ba kamar yadda muke zargin wasu ba, ai wani kuɗi ya gani. To kuɗin za su amfani addini, mai matsala? Ko shi kuɗin za su amfana ba matsala ba ne, inda shi ɗin mutumin kirki ne, saboda ai shi ma ya zo da alkhairi. Jama'a mun fahimta ko? Sai na shida shine kwaɗaitarwa akan aure, ya zamto cewa an lizumta mana ma'auri wanda take da addini, kuma wannan lizumtawan ya zo ne daga annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Na gaba malamai suka ce an kwaɗaitar akan mutum ya zauna da masu addini a duk abin da zai yi. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanfar, ma'ana fakhtar, ka zaɓi. Kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka zaɓin ka shine addini, zaɓin ka shine addini. Amma fa idan da gaske annabi sallallahu alaihi wasallam zaka bi, in zaka bi son ranka ko ba lallai ka zaɓi addini ba. Wani ma gani yake masu addini sun matsa mishi, sun matsa mishi, su ɗin matsala ne, za su ce kaza, za su ce kaza. To ai duk wanda zai ce maka hadha halalun wa hadha haramun masoyinka ne wallahi. Amma fa sai ka yi tunani, sai ka yaƙi son ranka. Ko da ko an samu masu kuskure su faɗi abin da zafi da abu, kar ka damu da zafin, ka damu da amfanin ko cutarwa. Idan mutum ya maka nasiha ya gallaza magana, kalli me ya ce. In alkhairi ne ɗauka ka ƙyale shi da kuskuren shi, ɗan adam ne. In ma ya nufin ce ma mutunci ne ta ƙare mishi, kai dai ɗauki alkhairin. In ko ya zo da alkhairin da ka gane alkhairi ne ka ƙi karɓa, to wannan matsala ce, hatsari ne. Allah ya tsare mu. Malai ce babu fadlin nafaqati alal abna'i waz zawja, babun da zai magana akan falalan annafaqa, mutum ya ciyar da dukiyarsa alal abna akan ƴaƴansa. Nan al abna yana nufin ƴaƴa maza ko, amma an kawo maza ne saboda ya nuna maka ƙarfin rinjaye, ba yana nufin maza ba ne, har da mata yake nufi. Bal ma akwai babin da zai nuna maka ciyar da matan ya fi falala. Akwai darajar da Allah yema mutumin da ke ya ciyar da ɗiya mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya raini ƴaƴa mata guda biyu har suka girma suka balaga, ma'ana har ya aurar da su kila, to ran alkiyama su za su jagorance shi zuwa aljanna, shi zai jagorance su. A wata riwayan duk wanda aka jarabe shi da mutuwan ƴaƴa mata biyu, Wata ruwaya ta ce uku, wadda aka haifa mai 'ya'ya mata har uku suka mutu suna ƙanana, to su ne masu cetonsa ranar alkiyama. Wata mata ta miƙe ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wathnaini, manzo Allah, hadda wanda 'ya'yanta biyu mata suka mutu. Kaga ya nuna me ita kila abin da aka jarabe ta da shi kenan. Kaga so ɗaya ta tambaya, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta amsa har so biyu dan ya nuna mata tabbace ce wathnaini wathnaini, hadda mai 'ya'ya biyun, hadda mai 'ya'ya biyun, ita ma ta tsira, ta tsira. Kaga ba a ce maza ba a nan. Ina turawan duniya da ke cewa musulunci ya tauye haƙƙin mata, to ga annabinmu na faɗin darajar da mata wanda maza ba su da ita. Ita me yasa ba ku faɗin wannan? Me yasa kuke ɓoyewa? Adalci kenan? Jama'a muna tare? To don haka wannan shine ciyar da 'ya'ya wa zauja da mata. Muna cikin yanayin da zaka ji mutum yana ta complain, kai ta ciyar da su ba sa gani, kai ta ɗawainiya ba su gani. A'a, ai ba su ake so su gani ba, Allah ake so ya gani. Cewa imalu fa sayarallahu amalakum wa rasulihi wal mu'minun. Ku yi, Allah zai ga aikinku. Shi kam duk aikin kuma da aka ce yau da gobe za ka yi ta yi, ai dole yana da wahala malam. Baka ga sallah da aka ce mai biyar a rana ɗaya ba, sai da Allah ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Tana da girma in ji Allah. Na san tana da nauyi na sa ku, amma na san masu jin tsoro na ba za su ga nauyinta ba. To kai ma kakai ta damuwa, ka daɗe kana yi, kana ta yi musu ba su gani, ka yi ba su kaza ba, Ubangijinka ya gani, kuma Ubangijinka zai gode. Dan zai ce da kai ran alkiyama, inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Kai ka wanda kai din Allah ya gani, mashkura ai maqbula, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. To kaga wannan duk sanda mutum zai ma iyalinsa ko 'ya'yansa wani abu, musamman a wannan yanayin da muke ciki wanda gaskiya akwai tsadar rayuwa fiye da tsammaninka, fiye da tsammani. Yanzu fa baka siyan abu da safe ka samu tabbacin da yamma farashinsu ɗaya, babu. Ni dai satin da ya wuce akwai abin da aka ce mun 80,000, da ƙyar a shekarar jiya aka sayar da shi 125,000. Yanzu yau Talata, shinkafar da muke siyan ma marayu, ɗan abin da muke da shi hannu muke tunanin mu fara siyan ko buhu ɗaya biyu mu aje saboda tana tashi. Daga Talatar da ta wuce zuwa Talatar yau, naira 20,000 ya ƙaru akan buhun shinkafa, 20,000. To kun san abin takaici? Wallahi wannan wahalan fa ba wai ta Allah da manzansa da Bahaushe ke cewa ba ne gaba ɗaya. Da gaske ne akwai wahalar rayuwa, amma akwai mugaye a cikinmu. Wallahi akwai mugaye. A wannan gaba za ka samu mutum ya siya ya taskace ya ɓoye, kuma da yawa fa Ramadana suke hari, watan rahaman suke so su yi ma mutane azaba a ciki. Insha Allah, Allah ya fi su, insha Allah, insha Allah. Allah ka kawo mana sauƙi. Ai ka rufe magana ma gaba ɗaya ka sace ni, amma zan kai ƙarshen bayani na. Shine mun koma ga Allah, sannan su ma su ji tsoron Allah da muka koma gare shi. In ya tashi juyawa fa ba za ta yi kyau ba, wallahi ba za ta yi kyau ba, wallahi ba za ta yi kyau ba. In Allah ya zara albarka a cikin abu malam, sai a bar mutum da wahala, sai a bar mutum da wahala. Sai mutum ya gama tarawan tsaf, ƙarshe ba da shi za a yi Ramadanan ba, yana kabari ana wadaƙa da kuɗin. Sai me? An yi sun fi dubu, sun fi dubu. Ba ma tuna wa zai tuna da shi, wa ya taimaka da zai tuna da shi? Malam Kabirin, kaga an tuna da mutum, alkhairi yayi, ai alkhairi yayi. Yanzu in ma tambaya da Bilal bin Rabah, sahabu annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kun san tarihin da har aka rinka sa dutse ana kona mai baya ba? Yanzu duk in zan tambaye ku kawo mutum biyar da suka yi mai azaban, za ku iya kawowa? Ba za ku iya ba. Duk an manta da su, duk an manta da su. Amma shi Bilal din har a tashi kiyama, yau ɗin nan ana kiran sallah sai ya samu lada. Yau ɗin nan ana kiran sallah, duk masallacin da aka kira sai Bilal ya samu lada. To wannan ta ɓangare ɗaya kenan. Namiji kar ya zama mai raki, ko da ya ake ciki dai, ka sani waɗannan iyalan da 'ya'yan da matan da kake gani, wallahi wani na nan da za a karɓi duk abin da ya mallaka a bashi haihuwa zai bayar, zai bayar. Na biyu, ɗayan ɓangaren don mai adalci, su ma matan su zama masu tausayi. Akwai matan da suna da wadatan da mazan su yanzu suna cikin tsanani kuma ba su taimakon su, wallahi ba su taimakon su, kuma ba daidai ba ne. Sannan mijinki inda yana miki ɗawainiyar 30,000, Ki sani ba yanzu wannan 30,000 7,000 ne in mata kai 5,000. Ɗazu mun je printing wani abu na Izala da za a yi. Mai aikin gurin wanda ke da kamfanin ya ce wannan mashin ɗin sanda ya saye ta shekara ko biyu ne, miliyan 5 ya siya, yanzu miliyan 15 ne da wani abu. Miliyan 15 da wani abu. To mijinki kin san rayuwar da ake ciki. Idan abincin da yake kawowa shi bai gane cewa abincin za a iya dafa shi so uku ba wanda kike dafa so ɗaya. To yanzu lokacin da za ki tausaya ma mijinki ne, ki ce masa wannan zai na kwana 3, sauran kuɗin kai wani abu ko ka siyo wani abin ajiye na gida. Kuma kin san da kaza mai tsada da kuke ci, yanzu ki sani ki shirya masa kowa ƙasa, a yi haƙuri zuwa wani lokaci. Haka ake controlling economic crisis. In an samu rikicin tattalin arziki, daga cikin hanyoyin su akan zubar da makamai. Akan zubar da makamai. In kana da waya ta 500,000, yanzu sai ka saida ta ka dawo kan ta 150, sai ka nemi jari ka zuba a sauran. Ko ba za ka sa jari ba, ka ajiye sauran reserve ya zamto kuɗin ne a hannunka. Jama'a mun fahimci wannan? Idan da kana cin tuwo da nama kullum, sai ka ce a fara 101001. Eh, haka ake lissafin gaske. Su ma 'ya'yan su koya lissafin gaske ɗan Gombe. Su ma 'ya'yan su san akwai samu akwai rashi. Kai wata rana fa akwai ma za ka ce kar a ci, duk a ci gaya jama'a, duk a ci gaya, kowa ya ci. Goban baka nan za su sata ne? Ko kai Allah ne da kake da tabbacin kullum kana da arziki? In ma kana da arzikin dole ne kullum a gidanka za a ci. Ina iyayenka? Za mu ji a nan. Ina iyayenka? Ina makwabtanka? Ina wani lokaci dole kai haƙuri da abin da kake jin daɗi ka miƙa ma wani, saboda kai ma kana so Allah ya miƙa ma aljanna. Ba da yawan fa masu ba da dukiya wallahi ba sun fi kowa wadata ba. Ka je ka tambaya za ka ji karamci ne Allah ya sa a zuciyarsu, wadda kai kuma da kake musulmi ka tara ka ƙi badawa ba wannan karamcin a ranka. Me yasa? Me yasa? Su da haka mata su duba wannan, su kalli yanayin da ake ciki, su tausaya ma maza. Kuma ku rinka gane cewa ba fa ku kaɗai ne masu haƙƙi akan maza ba, ya koyan uwan mata. Duk namijin da kai ga ya iya aurenki, to ko shakka babu, ko da iyayen shi sun rasu, to akwai dangin su suna raye. Wata na nan a ƙauye, yanda ake sanyin nan, basilin ɗin da za ta sa babu, kafanta duk ya tsage da faso. Zanin da kike yagawa ake goya miki yarinya da shi, wallahi da za a bata shi za ta sa ranar sallah. Ku taimaki mazajen ku, su taimaki yan uwansu. Kakki kanannaɗa namiji wai ki tara komai, ran da za ta fashe miki ba za ki iya tara komai ba kuma. Wallahi ba za ki iya tarewa ba. Duk ran da aka juya miki baya za ki samu matsala. Ina faɗa zan sake maimaita wannan. Akwai jana'izar da wani ɗalibin mu ya kira mu, ya ce mun don Allah ka zo ku taimaka, ban taɓa yin jana'iza ba ne, shine limamin layinsu. Ya ce malam don Allah sai kun zo, saboda ni ban san kan abun ba. Da muka je an sa ƙarfe kaza za a yi jana'iza, wata mata ne ta rasu. Muna tsaye a ƙofar gidan da matan ta rasu, sai gashi ya fito ce malam, na ce da ya ce mu tafi mu tafi gagawan nan mu je a yi sallah. Na ce a ya za ku sa mu ce ma mutane ƙarfe kaza, an kuma suka zo babu mai ya ai bai yi ba. Sai ce malam mu je zan maka bayani. Muna tafiya muka zo, sai ya ce wallahi malam ba lafiya. Kuma wani ikon Allah, wallahi da aka ajiye gawa ta yadda ka za ajiye jaba, ana ɗaura aure kusa da wurin, jama'a duk suka ƙi zuwa wurin sallan gawar. Mu dai 'yan tsiraru, ga mutane da yawa, amma mu da muka yi mata sallah ba mu da yawa. Kun san me ya faru? Dalilin fito da ita daga gidan, tana kwance, mata sun fi bakwai daga makwabtanta, wasu ma daga nesa, za su zo su kalli gawan su ce Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ka bi min haƙƙina yau ga tana a hannunka. Akwai wanda ta faɗa haka. Shi ne aka ce wannan abin ya isa haka. Tun ana hana shiga, wasu suka zo ba su shigan ba, za su je ta windo su mata Allah ya isa. Shi ne aka fito mana da gawan mu je mu rufe ta, ya isa haka nan. Ina makabartan aka zo min da wani abu a bakin leda, aka ce wai attachment ne ta yi na gashi na kai. An rabu biyu, masu mata wanka wasu sun ce wai an ce wajibi ne a sa a cikin kabarin a rufe ta tare da shi. Wasu kuma sun ce a'a, za a bizna rami ne a sa ko a ƙona. Wannan fatawar mata ne. Shine aka ce a kawo min gashin.
Gashi nan tunda muna makabarta, abinda na ce sai a yi. Na ce wallahi ni ma ban san amsan ba, wallahi ban sani ba. Da sun tambaye ni sanda take raye, da na ba su amsan cewa Allah ya annabi sallallahu alaihi ya tsine ma macen da ke ƙara gashi, alwasila, wanda ta ƙara ko ta nema aka ƙara mata, annabi ya tsine musu albarka. Amma yanzu da ta rasu ni ban san hukuncin ba wallahi. Haka nan ni ma na ba su da gashin su a hannu ne gaba. To amma dai muna roƙon Allah ya mata gafara, Allah ya yafe mata, Allah ya sa kabarin ta ya zama dausayi na aljanna. Amma ku sani ku mata, baki da garanti Allah zai miki rahama kina saba ma annabinsa. Wallahi alazim baki da garanti. Ko diyar annabi, matan annabawa ma Allah ya ce wa qila dkhulan nar ma'ad dakhilin, za su shiga wuta. Ina ga ke, waye babanki? Matan annabi Nuhu da annabi Lut, Allah ya gaya mana suratul Tahrim. Jama'a mun gane ko? Na'am. Zai yi mu shiga? A'a, ɗan Gombe. Na'am. Malai ce al-infaqu fi sabilillahi sababun min asbabil ghina. Kun ji ko? Na gaba na farko, al-infaq, ciyar da dukiya, fi sabilillahi, domin Allah, min asbabil ghina, yana daga cikin dalilan da ke sa mene? Allah ya wadata mutum. Ciyarwa bai na ƙasa dukiya. In ka yadda ka tsira, in ka ƙaryata ka shiga matsala. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kuma duk abinda za ku ciyar domin na don alheri na kowane irin abu, shine wanda zai baku madadinsa. Shine wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Kuma lalle Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Allah kai mana arziki duniya da lahira. Al-Imam Ibn Kathir a nan ya ce ai duk abin da za ku ciyar ko menene shi, in dai cikin abin da Allah ya umurce ku ne kuma ya halasta muku, to Allah alƙawarin zai musanya muku a duniya bilbadil bilbadal, da abin da zai zamto musanya ne ga wannan. Ta yiwu ka ciyar da dukiya sai Allah ya baka tsawon rai da lafiya da imani. Dukiyarka za ta iya siyan rai, dukiyarka za ta iya siyan imani, dukiyarka za ta iya siyan ibada. To dan kaga wani ya ciyar da dukiya har ya zo bai da dukiyan, bai nuna bai ci nasara ba a wannan hadisin. Jama'a kun fahimta ko? Sannan kuma a lahira Allah na ba da sakamako, sai ce huwa khairur raziqin, ai shi fi alkhairin masu ba da abin da ake azurta da shi. Malai ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ƙara faɗi ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, to lallai mawadaci ya ciyar daidai da wadatarsa. Mun gane ko? Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuwa aka kuntata masa arzikinsa, falyunfik mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Ma'ana karki ce mijinki dole sai ya kawo miki irin abin da ake kai ma wance, ai wuri ɗaya suke aiki da mijin wance. Mata na da wannan lissafin shaidan ɗin, ai shine ogan wani, amma jiyan da yake a gidan shi, matsalan gidan wancan da na gidanki ɗaya ne. Kuma ku sani duk yanda mutum ke ƙara samun girma da matsayi a duniya, gwargwadon challenges ɗin da yake fuskanta ba, gwargwadon challenges. Idan mutum ya aure yana da mata ɗaya amarya bai da ɗa, self content na ɗaukan shi, buhun shinkafa sai mai watanni. Amma daga ran da aka zo 'ya'yansa huɗu, wasu sun girma, batun dole ko shi ya rinka fita ne ko ɗawa ne ko makwabta ko kaza ko a nemi wani wuri a tashi. Sannan kuma su ma mutane gwargwado za su samu high expectation akan wanda suke ganin babba ne shi. Kuma mutane suna da wani abu, duk wanda zai zo maka da laluran shi, shi fa bai san da wani ba, kansa ya sani. Ka ji lamba ɗaya na wahalan shugabanci. Duk wanda ya zama shugaba a kowane irin organization ne ya san wannan. Duk wanda zai taho wurinka shi nasa ya sani, ba damuwarsa ba ne, wani ma yana da damuwa. Sannan kuma na biyu, yana neman 100% perfection ne daga wurinka, satisfaction. Yana son ka biya mai laluran nan ne 100%. A haka zai zo, kuma haka Allah halicci mutane, ba yanda ka iya da su, haka ɗabi'an mutane yake. To shi yasa in kana shugaba sai ka buɗe zuciyarka, ka zama mai haƙuri, ka zamto kana da inshirahus sadr, za ka yi accommodating komai komai. Duk yanda abu zai yamutse ka ma sami wurin aje shi tun kan yanzu. Kuma kar ka yadda damuwa ta rinka zama a zuciyarka, saboda damuwa matsala ne. Kar ka yi riko da wani, kar ka cuci wani, kar ka aibanta wani, kar ka zalunci wani. Wanda ya kyautata ma, in kana so ka kyautata, amma kar ka cutar. Ina fata mun fahimta jama'a. Allah ta'ala ya faɗi wannan ya ce La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora ma rai wani abu na nauyi face abin da ya bata. Amma ku sani, sai ya ja'alullahu, da sannu Allah zai sanya, ba'da usrin, bayan wahala da tsanani, zai sanya yusra, sauƙi. Allah ka sauƙaƙe ma duk wanda ke cikin wahala don tsarkin sunayenka. Suka ce a nan ya umarci maza su ciyar da dukiya akan iyalansu, dan ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Wannan ai abin nufi shine liyunfiq alal maulud, ka ciyar da dukiyanka akan ɗan da ka haifa, daraja ne, sadaka ne, ba asara ba ne. An gane ko? Waliduhu, wanda ya haife shi ya ciyar da shi, aw waliyihi, ko wanda yake waliyinka ko majibincinka, bi hasabi qudratihi, gwargwadon, malamai suka ce ikonka, gwargwadon iko, ‘ya'yanka kai musu. Duk wanda mahaifinsa ya rufe ido ya masa wani abu a rayuwa, zaka ga bai mantawa da mahaifin, kuma yakan biyo footstep ɗin mahaifinsa, matakin wanda aka ji an ce ai dan wane ne, ai dan wane ne. Wato a wannan gaban zan so in ma wani mutum addu'a ta musamman, shine Dr. Shehu Lawal Giwa. Allah ka ji kansa da rahama. Allah kai ma wannan bawa naka Marafan Zazzau rahama don tsarkin sunayenka. Allah ka sa kabarin shi ya zama dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Kullum aka faɗi bawan Allah nan, wallahi alkhairansa kawai fitowa suke. Dukiya ne, ba shi fi kowa dukiya a lokacinsa ba, amma fa zuciyarsa daban take, daban take. Ne imani da zan ba da dama iyayenmu da ke nan su faɗi wani abu da suka sani game da shi, wallahi kila wani abu sai kai kuka in ka ji abin da za su faɗi. Malam Abubakar, kai ka fi ni sanin abin da nake faɗi, kuma kai ka fahimci me nake cewa. Malam Abubakar ya sani, shi ma shahid ne, shahid ne. Ɗazu muna garin nan za mu wuce, wani ya tare mu ya ce sanda da ya ji suna da akwai ɗan shi, abokina, amini na, Malam Ibrahim Shehu Giwa, muna tare, sai wani ya ce, a kai ɗan gidan Shehu Giwa ne? Ya ce baban ran da ne saukan Ƙur'ani ya ban kyautar ₦300 da kuka na bar filin saukan karatun Ƙur'ani. Shi ya girma har ya zama dattijo. Ya ce mahaifinka shi ya taɓa ban kyautar ₦300, kyautar da ba a taɓa mun ba a tarihin rayuwa na, a filin Ƙur'ani. To don Allah mu shuka alkhairi kafin mu tafi. Ka nema me za ka yi, kai ba dabba ba ne, kai ɗan adam ne, Allah ya karrama ka, kuma kai musulmi ne. Me kake ajewa, me kake yi? Kai duk abin da za ka yi, me kake shukawa? Kai ƙoƙari ka yi tunani a kai, domin wallahi wata rana za a ƙare. Allah ya sa mu dace. To da haka yana ga taƙaice dai waɗannan su ne ayoyin. Malamai suka ce ayoyin nan sun kwaɗaitar da mu akan ciyar da dukiya, domin sanadiya ne da Allah ke ma mutum arziki a duniya, sannan kuma tana sa mutum ya rabauta da jin daɗi a lahiransa. Sannan na biyu suka ce ciyarwa yana kasancewa gwargwadon iko ne, kar a rinka ɗaura ma mutum nauyin da ya fi ƙarfinsa kuma. Shi ma wannan kuskure ne, shi ma kuskure ne. Idan mutum ɗawainiyarsa ta 3,000 ne, a bashi yana yi. Hatta a mu cikin masu wa'azi ana samun irin waɗannan kurakura. Wani akwai wanda sani in ya zo ya dinga ma wani mai kuɗi habaici, kuma shi a yanda yake ɗaukan wannan mai kuɗin ne, wallahi tallahi bai kai ba, bai da abin da shi yake tsammani. Ka je na wasu ma kaza, suna ne kawai bai kama ba, habaici, suka, duka. In kai malami ne fa, ba ɗan tasha ba ne kai, kai murabbi ne, kana tarbiyyar mutane ne, ba rusa su kake yi ba. In son ka samu ne, in kai malami ne, har ɗan giya ya fito daga gidan gida ya zo ya zama mutumin kirki. Annabi sallallahu alaihi ya ce bashiru wala tunfiru, ku yi ma mutane bishara, ku gaya musu abin da za su fahimci addini, ka ku rinka koransu. To wani kana ganin yana da shi, eh yana da shi, amma ɗawainiyarsa kai ka san iya ɗawainiyar da ke kan shi. Shi yasa ka dai kira mutane su yi, amma kar ka zarge su, kar ka zarge su, ka gaya musu su yi, ka kwaɗaitar da su. Wanda ya yi Allah ya sa albarka, wanda bai yi ba kila yana da uzuri, shi ma Allah ya warware mai matsalarsa. Baki ake yi ba, addinin nan na Allah ne, da ƙin mai ƙi da son mai so Allah yana ɗaga addininsa. To da haka ka isar ne, ba wai ka tirsasa ba. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya taimake mu. A ƙarshe Allah subhanahu wataala ya mana alƙawarin cewa dukkan wani tsanani da kunci bayansa yalwa da wadata yana zuwa. To mu ma muna roƙon Allah ya wadata, Allah ya yalwata, Allah kuma ya sa muna yi a sa'a. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure a ciki Allah ya fiye mana. Ina son amfani da wannan damar in yi godiya ta musamman ga wani abokinmu wanda ya aiko da kuɗi ya sa aka tara masa marayu guda 100.
Ya ce shi abin da yake so a ciyar da su naman kaza, a ba su biredi da farfesu da lemun kwalba su sha, su mai addu'a. Akwai wasu dukiyarsa da aka riƙe da na jama'a da ke hannunsa, an riƙe suna kan gaskiyarsu suna bi, amma dai suna roƙon a sa marayun nan don Allah su yi musu addu'a. To ni kuma wannan aikin sai na ga ya dace har mu nan mu masa addu'a. Ɗazu an tara marayu guda 100 kuma an zartar da abin da ya nema. Fatanmu shine Allah ta'ala ya warware masa damuwansa, Allah ya biya masa bukatansa. Ba shi kaɗai ba ne, da wanda ke tare da mu a nan, da wanda zai ji mu ma a nan gaba, da wanda ke nesa, da wanda ke cikin damuwa Allah ya yaye masa. Allah ta'ala ya ba mu sauƙin rayuwa, Allah ta'ala kuma ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Ina ganin akwai wani abu ne, Ala Bakar? Baba, akwai wani abu? To ina ga sai mu takaita a nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.